Wa daida. Haithu yaqifu as-sagiru ma'al kabir, ta yadda a cikin sallah zaka ga babba ya tsaya tare da ƙarami, wal ganiyyu ma'al faqir, mawadaci yayi sahu ɗaya tare da talaka, washarifu ma'al wadi', wanda yake maɗaukaki mai matsayi ya tsaya tare da wanda ba kowa ba, ila ghairi dhalika min asrarin tafutul hasri, da kuma wa'insu abubuwa da ba wa'innan ba cikin abubuwan da ba ma za a iya ƙididdiga su ba. Hadha wal maqsadul a'la, malam ya ce to wannan kenan, amma babbar manufa ko al'asma wadda take mafi ɗaukaka huwa ibadatullahi ta'ala, shine bautar Allah Maɗaukakin sarki, wal khudu'u bayna yadayhi, da ƙasƙantar da kai a gaban Allah. Shi yasa zaka ga da mai kuɗi da talaka duka suna kan sahu ɗaya, da mai sarauta da wanda ake mulka, da shugaba da wanda ake shugabanta, da babba da ƙarami duka a sahu ɗaya. Domin me? Bautar Allah Maɗaukakin sarki ake yi da kuma nuna ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, Alhadithu Thani wasaba'un, hadithi na 72, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس الحمار أو يجعل الله صورته صورة حمار. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: Amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, ashe mutumin da ke ɗago kansa daga ruku'u ko sujuda kafin liman ya ɗago, ba ya ji tsoro ba ko baya jin tsoron an yi hawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah ya mayar da kansa ya koma kan jaki, aw yaj'al Allahu suratahu surata himarin, ko kuma Allah ya sa surar jikinsa gaba ɗaya ta koma irin ta jaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗar wannan magana cewa mutumin da ke ɗago kansa kafin liman a cikin sallah, shin baya jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da surar kansa ta koma surar jaki, kan jaki, ko kuma gangar jikinsa gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da ita ta jaki? Wanda wannan hadithi yana tsoratarwa ne, yana jan kunne ne ga mutumin da wato yake ɗago kansa kafin liman a cikin sallah, imma dai wajen ruku'u ko kuma wajen sujuda. Me ke nuna mana cewa hakan ba daidai ba ne kuma babban laifi ne, shine ta yadda aka yi alkawali na azaba mai muni ga mutumin da ke yin haka, cewa hakan na iya faruwa da shi. Domin a ce za a iya canza wato halittar mutum ta koma wata sura ta daban, wannan ba ƙaramar tsoratarwa ba ne, wanda shi ake cewa almasku, shine a juyar da halitta daga wani nau'i zuwa wani nau'i. Allah ta'ala ka tsare. Da haka malamai suka ce wato wannan hadithi akwai abubuwa da yawa da za a iya koya a cikinsa.
Sannan akwai abubuwan da malamai sun yi saɓani a cikinsu. Daga cikin abin da malamai suka yi saɓani shine, shin mutumin da ya riga liman ruku'u ko sujuda, ko ya riga liman ɗagowa daga ruku'u ko sujuda, ko kuma wani aiki daga cikin ayyukan sallah, menene matsayin sallarsa? A nan malam yake cewa ittafaqal ulama'u ala tahrimi musabaqatil ma'mumi lil imami li hadha al wa'id shadid. Malaman musulunci kaf sun yi ittifaki, fahimtar su guda ɗaya ce akan cewa haramun ne mamu ya riga liman aikata wani aiki daga cikin ayyukan sallah. Wannan gaba ɗaya malaman musulunci sun yi ittifaki. Me yasa? Saboda wannan alkawali na narko da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu wa'innan ayyuka a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walakin ikhtalafu fi butlani salatihi. Sai dai kuma malamai sun yi saɓani, shin mutumin da ya haka sallarsa ta ɓace ko kuwa ba ta ɓace ba? Fal jumhuru annaha la tabtilu. Jumhurin malamai suka ce sallar la tabtilu, ba ta lalace ba, ba za a ce baya da sallah ba, sai dai idan wasu ayyuka ne kamar kabbaran harama, kamar sallama, to nan kan baya da sallah kamar yadda za mu karanta a nan. Fa innal imama Ahmada ko qala al Imamu Ahmad fi risalatihi, al Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani, Allah ta'ala ya masa rahama, ya faɗa a cikin risala ɗinsa cewa laisa liman sabaqa al-imamu salatun. Mutumin da ya riga liman a wajen aikata wani aiki daga cikin ayyukan sallah baya da sallah. Wannan fatawar al'imamu Ahmad kenan, ba tare da differentiating tsakanin aikin da aka riga liman a cikinsa ba. Wa ashabul imami yaquluna, amma wasu daga cikin manya-manyan jigajigai na ɗaliban al'imamu Malik su suna cewa man sabaka imamahu bi rukunin ka ruku'in aw sujudin. Mutumin da ya riga liman wajen aikata wani rukuni daga cikin rukunai, misali kamar ruku'u ko sujuda, fa alaihi an yarji'a liya'tiya bihi ba'da al-imami. To wajibi ne ya gaggawar ɗagowa, ya riga.